Ana ce man Ibrahim ya zo, amma kar ije inda nake, zan dawo. Amma ki ce wannan ƙofar i toshe ta, wannan ƙofar ba za ta yi ma arziki ba, i dasa wata ƙofa a nan. Ka ji masana abin ma ba na ce don kana da mace kuna da 'yan matsala kai ba kai, ko ba haka ba? Wannan daga gun manya take. Annabi Ibrahim ne Halilur Rahman. Ya tafi can, sai ga Ismail ya dawo. Ina da ya zo gida, ta ce kai, wani mutum kyakkyawa, kun so ku yi kama da shi, ya zo, kaji kaji kaji. Ita bayan ma abinci na gaya man ne ta ma zai kawo abincin ya bayar. Sai ce wannan ƙofa wai ka toshe ta kai wata anan. Sai ce to ai babana ne, kin gane, mahaifina ne, annabin Allah ne, Halilur Rahman kenan. Ni ban san shi ba ido, amma baba ta Hajar ta ga komai tun ina jinjiri ikani nan ya aje ni. Kaji wata hikima. Sai ya ce to amma abin da za mu je gidanku. Suka je gidansu, sai ya ce da iyayenta, ice babana ne izo Annabi Ibrahim, ya ce wannan abincinta ba hannu na yake ba, shi sa nake wahala, da ƙyar nake nemo abin da za a ci. Ya ce amma in rabu da ita na yi wata. Ta ce a'a, ba haka ya ce ba. Sai ya ce ka toshe wannan ƙofar kai wata anan. Ice ai shi abin da yake nufi kenan, eh ai babana ne. Haka aka yi. Sai suka ce to ga yatta, kana son yatta? Ice ina so. Aka ɗauki yatta aka bashi. Ba daɗewa Annabi Ibrahim ya dawo. Da ya dawo yi sallama, sai gaba can matar bace, wata ce ta ɗauko buzu ta ajiye masa, ta ɗauko akushi guda biyu ta ajiye, ta karuwa ta ajiye. Ya buɗa sai ga nama na tsuntsaye, wannan kuma ga ruwa, ɗayan ma iga farfesun kifi ne a ciki. Sai ce to ina mijin naki? Baya nan. Ina ya taɓa? Unguwa ya tafi. Ya abinci? Ta ce wai kalli katangan nan, sai ga manyan tsuntsaye nan kawai, da an tashi sai dai a karɓa a ci, wasu ma su ci a gidan Annabi Ismail. Ta ce ai abinci dai mu ba mu da, sai dai mu bayas. Da ina nan ma da za ka tafi sai sassoke ma tsuntsayen sai ka tafi da shi. Sai ce haka ne. Sai ce to kina ji ko, in ya dawo ki ce wannan ƙofar kyauta ta riƙe ta, ya riƙe ta da kyau, ya gyara ta. Amma ki ce dan yi wata ƙofar daga nan man, dan yi ji daɗin zaman, ko yi wata ƙofar daga kusa da wannan ƙofar. Eh, ka san su manya ne. Ya tafi, Annabi Isma'ila ya dawo, ta gaya masa duk abin da ya faru. Sai ce babana ne. Sai ya shiga ɗaki ya ɗauko kayayyaki da kuɗi ibata. Babana ya ce in kyautata wannan ƙofar, ma'ana in ɗau wani abin alheri da zai faranta miki rai in baki. Amma ya ce me? Ya ce kuma wai kai ƙofa a nan, to ƙofa ɗaki ɗaya ai ƙofa biyu. Sai ce a'a, abin da yake nufi a auro wata. Sai ta ce a'a, to ɗebo kuɗinka kawai. Sai ta zuba min kuɗinsa. Ka san mace yadda za a ƙara aure, to ko me za ka bata ita ba kai mata ba wannan. Wasu malaman suka ce shine dalilin da in mutum zai aure dan matarsa a rage mata raɗaɗi, sai ya ɗauko ɗan wani abu ibata. To kuma sai suka mai da shi ma kamar wajibi, wannan abin da za ka yi ya zama kamar farilla. Dole in za ka yi aure ita ma sai ka haɗa mata wasu kaya haka kawai masu zaman kansu. Kyautatawa aka ce a yi ko kyautatawa ce. Ƙarshen mu'amala dai aka zo aka izo isanar da iyayenta, da yake su sanarwa suke yi. Dan ka aure yarinya za ka yi aure, ba za ka ce ba za ga iyayenta ba, ba abu ne na munafunci ba, kuma Allah ne ce a yi. Aka zo a gaya iyayen, suka ce to ai ba laifi. To ita wannan akwai wan babanta yana da ya, kana so ka san yanzu kamar ni da kai uwa ɗaya uba ɗaya misali, sai wannan ya zo ya auri ‘yata, in na ga ya kyautata mata riko sai in ce ga ‘'yar ƙane na ma aure, sai haɗa su. A musulunci ba matsala. Yanzu ne kai, yanzu ba su yi ba. Ai rigima ma za a yi, sai a ce raba zumunci za su ku rabu da shi. Haka za a ce. Kaga dai shi addinin musulunci bai hana ba, amma a al'ada ta hana. An gane, dan akwai aurarrakin da aka ce a yi an yadda a yi shi, amma al'ada ta hana mi. Yanzu ya da kanwa ko ya da uwa, sai uba ya auri s, ɗan ya auri uwar, duk ya halitta. Ka ji wani To amma fa zai ce da ɗan baba, to ya auri uwan matarsa yaya. Haka aka ce ai. Kai ka auri ya da ƙanwa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, mahaifinka an yadda ya auri S, kai ɗan ka auri uwarta, kuma a zo a zauna. Na? A raba gida. Ai su da yake da suna aiki da musulunci ne. Mu a yanzu abin da ya janyo matsalar rashin aiki da musulunci ne. Abin da za ka aure yarinya 'yar gari kaza, wata 'yar gari kaza ma suke zama lafiya a gidan karewa. Ai rashin dama a karantar da su ba ga yanda Allah yake so ai. Wannan auren da Allah ya ce ku yi, shi ya ce ku yi, kuma shi ya ce ai, ai ba matsala. Ka gani abin da aka hana kawai a haɗa 'yan uwa da 'yan uwa a ɗaki ɗaya. Kamar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwa ɗaya, a baka ƙanwa a baka ya, haramun ne. Sai dai in ɗaya ta mutu a baka ɗaya. Ka auri ya ta mutu sai a baka ƙanwa, ko ka auri ƙanwa ta mutu sai a ce ga yarta nan. Shikenan ya halatta sai ka aura. Ai akwai guda 10 da Allah i ware ice ba aure tsakaninku da su. Me au beauty ga su nan an jera su ba hadda akan. A gani Allah ya jero 10 aka haramta maka aura kai. Tsakanin 'yan gidanku da 'yan gidan matarka aka haramta ma auren mata 10. Amma in ba wannan ba duk mace ka iya aurenta ba a haramta maka ba. Sai dai al'ada ta hana kawai. Al'ada da sai ka auri 'yan nan gidan, 'yan makota sai a ce ba za ka aure ta ba. 'Yan makota ba su da wata alaƙa, 'yan makota ce kawai sai a ce wai an ci amana. To haka ake cewa. To ƙarshen mu'amala dai aka zo aka ɗaura auren Annabi Ismail. Sai ga Annabi Ibrahim ya dawo. Ina dawowa ya sallama sai ga wata mace ta leƙo. Yace to, ke fa? Ta ce ai matarsa ce ɗaya tana ciki. Shi fa ya ce shi ma yana sai fito. Ina ganin sai ce baba, ya ce eh Ismaila, ya ce shigo man ciki, ya kai shi har tsakiyar gidan. Matan suka zo aka gaisa aka ci abinci. Ga matansa ga ɗansa ga shi. Sai ce Allah ne ce zan gina Ka'aba, amma na roƙe shi ya ce a gina tare da kai. Ya ce ku ku zauna lafiya. Wannan zaman da kuke ba zama ne na duniya ba, zama ne na lahira. Za ku zauna gaban Allah a ran alkiyama. Allah zai ba ku ladanku, ku zama 'yan aljanna. Amma in kuka fanɗare wannan gidan, to Allah zai rabu da ku. In Allah rabu da ku kuma kun yi asara a duniya, kun yi asara a lahira. Ku taimaki mijinku, shi ma ya taimake ku. Ku kyautata mar, ya kyautata muku. Sannan bayan haka ku sa shi aiki, shi ma ya sa ku aiki. Ku yi masa biyayya, ya muku biyayya. Dama ka zama aure ki. In ka kumbura ka ce kai wani ne a gida, to gidanka ya shiga matsala. Kawai ka ɗau girman kanka cire ka ajiye ka ɗauka ka bata. To ai addinin musulunci sai aka ce ita mace ko ila'i babu, kar ta sake ta yaji. A musulunci gashi a rubuce, amma yajin wani iri ta ɗau zanin ta bi gida? A'a, tana ɗauka ta ba Allah ce da mala'iku ku rubuta sawunta har zuwa gidansu. Tana tafiya ga ta ta kumbura ita an ɓata mata. Me amfanin wali? Ki tura a kirawo babanki ko wan babanki ko wanki. Mijina yana kaza, yana kaza, yana kaza, shine dalilin wali. Shi kuma i shigo i kiransa. In ya ji ba shi da gaskiya sai ce to ke ma ki rinka haƙuri. Ke matsala a gunki take. I ja kunnanta sai an fita ya ce to kai kaga baka da gaskiya. In na ce baka da gaskiya gidan ba za a zauna lafiya sosai ba. Haka ake wa mata su. Sai Annabi alaihi salatu wasallam sai ya ce da mata yajin da za su yi a cikin gida ne. In kuka ɗan yi samu matsala da kika fahimci baya da gaskiya, to ba nuna zaki wai zaki ɓata masa ba, a'a, mijinki ne, aljannarki tana ƙarƙashin ƙafan mijinki. Karki tunanin wai mijinki ne zaki ma wulaƙanci ko ki saɓa masa, ba haka tsarin addini ke ba. Kawai abin da manzon Allah ya ce abu biyu zaki ki shiga aljanna, abu biyu rak. Ki sallah guda biyar, ki bi mijinki. Kin ga kika yi wannan, ke 'yar aljanna ce. Kaga aikin mata yana da yawa? Ba shi da yawa, shikenan aikinki. Dama azumi sai ya zo watan Ramadan zaki yi shi. Shi ma lalura ta kawo in na ɗaukewa ne ya ɗauke miki ma ba za ki yi azumi ba gaba ɗaya. To kaga dai kina nan cikin bin Allah. To in mace mijinta suka ɓata, manzo Allah sa ya ce kan ya dawo ta gyara shimfiɗarsa, ta gyara masa gado, in ya kawo abinci ta ƙera abincin fiye da sadda suke zaman lafiya. Kaga an koya mata zaman lafiya. In ta kawo masa, Yana shigowa in yi sallama, salamu alaikum, to annabi ce sai ta amsa a ciki. Wai ai ya san da matsala a gidan, amma da ya amsa masa. Haka annabi ce karki saki bakinki dan ya gane kuskuren da yi miki dan ku shirya. Sai ki amsa a ciki, ki mashiru. Yana zuwa sai ki kama abinci, ki buɗe ki zuzzuba masa, ki ɗan wufici, ki rinka rage magumin zafi. Duk foi da ba a shiri fa. To yanzu mata yanzu ya da wannan nasiyar, wai ai sai dai kawai kanka. Allah abincin mata raina ka, sai dai ka je kicin ka je ka ɗauka, wai saboda kun ɗan samu saɓani. To ba haka manzon Allah ya ce ki ba, ba ki da wayo. Addini ya ɗora ki akan da za ki zauna da Allah lafiya, ki zauna da miji lafiya, ki zauna da manzon Allah lafiya. Annabi ya ce duk matar da ta kalmi ta gaya min magana ba shi ta gaya ba, ni annabi Muhammadu ni ta gaya wa. Kin gan kina da wayo ke da aka baki garaɓasa a gidanki, ai sai dai ki ta abubuwa na alkhairi. To annabi ce daga nan in aka gama abin da za a yi, ice in ya gane to in bai gane ba to sai ki sanar da shi. Sanarwa shine a aikace zaki, inda wata buta a wajen sai ki to ki daki motar da kafa gawo ta haɗu da wani abu, ki jefar da mafici, ki daki kwano. In yi ce me aka kuma, to ya gane kuskurensa. Ka san ko yanzu mai gida ya sani da mace ta dangwarar da wani abu ko ta haɗare ko ta daki wani abu, to wai da shi take, shi take duka. Eh, dukan nasa ne. To anan annabi ce idan ya ce to ki yi haƙuri, ban gane abin haka yake ba, do Allah do annabi ki haƙuri ki mun afuwa, ba za a sake ba. Manzo Allah ce to ki sauri ki sauka da kan wannan yajin. In bai gane ba ko in kina ganin akwai ɗan saura kaɗan, in kin mashi shimfiɗa an yi za kwanta kallo ki sai ki kalli can, in ya matso ki ta ki da ƙasa ki kwanta. In ya bi ki ce do Allah na ce ki haƙuri, ki kalli Allah, ki kalli manzo Allah. Annabi ce to duk yafe masa ma kawai. Kai kuma ka kyautata mata, kai mata biyayya. Idan annabi ya shigo gida in yi ji Aisha ta ce wa rabbi Yusufa, to da yan matsala a gidan. Me kwanta ce wa rabbu Muhammadu, sai ta ce wa rabbi Yusuf. Na rantse da ubangijin Yusufa, shi ba za a rantse da ubangijinsa ba shi annabi. To daga nan sai ya ce Aisha me aka yi ne? Sai ta gaya masa. Sai ya ce to kin ji kin ji, sai a yi masala, shikenan magana ta fice. Haka yake. Sai na Umar bin Khattab wani mutum ya harzika matarsa sun bata sun yi kata kata, sai zo ƙofar gidan Umar yana tsuma yana neman wata fatawa zai je isaki. Da ya zo ya tsaya ya ce ai sallama. Umar ce yawa ka tsaya ina zuwa. Ce to can sai ji Umar yana faɗa da matansa ina cewa ni za ku yi haka, ba dan manzon Allah ya ce mai haƙuri da ku ba, da kun ga abin da zan yi. Ba in je in da in sallan bakon, sai bako ya tafi. Malam ya ce a ai kai ma na ji abin da yake a can. Eh, shi yake a nan. To fatawar da na zo ba ita ai. Abin da yake can gidana to kai ma na samu a gidanka, haƙurin nan da ka faɗa ba a je a ci shi kawai. To su mata sai an yi haƙuri da su. Din da kai da jarumta a gidanka wallahi ka ji gida ana faɗa mai gidan ne ice shi namiji ne dole, to ba zai bari a zauna lafiya ba. Amma da an yi abu ka ba da haƙuri shikenan magana ta fice. Kar ma ka ja har abin ya tsawo har ma iyaye su ga maganar. To ƙarshe haka Annabi Ibrahim ya zaunar da su gaya musu, ice matso da naman nan, aka matso da shi, aka matso da Zamzam. Ice Allah ka sa garin nan albarka, Allah naman nan kai wa nama albarka, Allah kai wa ruwa albarka. Annabi Muhammadu ya ce a nan Allah ya buɗe ƙofofin mustajaba Ibrahim, duk abin da ya faɗa Allah a lokacin sai Allah ya biya masa. Ya ce da ya ce Allah kai wa abinci albarka, duka abinci sai koma kamar nama, amma sai ce Allah kai wa nama albarka da ruwa. Annabi ce ga wa'annan yazidu fi sam'i sami'ina, sun yi daɗi cikin jin daɗin o mai daɗi, a abin sha ba kamar ruwa, a abinci ba kamar nama. Ice domin shi nama ko zubo shi aka yi abinci da an zo an zauna kowa shi ke hari, haka za a yi dama. Wa ya fi kowanne, shi kai kake hari, ni ma shi nake hari. To ka ji tsarinsa. Allah ya samu dace. Sai ce Isma'ila za mu je in Jibrilu ya zo, ban sani ba kwana nawa za a yi a nan a gina Ka'aba dai ban sani ba. Kwana biyu sai ga Jibril ya zo, ya zo da hasumiya da hoton Ka'aba. Allah ce kaga girman wannan Ka'aba, tsawonta da faɗinta, Allah ya ce irinta za ka yi ya Ibrahim. Kuma ya ce zai ba da taɓan da za a gina Ka'aba ba a nan duniya yake ba, taɓan daga gunsa zai ba mu za a kawo. Duk abin da za a hatta itacen ginshiƙin da za a sa Allah ya ce nasa ne a sama za a kashi. Ya ce to Jibril kamar da yaushe? Ya ce a'a Ai ka san shi Allah ba a cewa yi, ba a bashi umarni, sai dai ya ce kai. Mu tsaya da ya aiko ni sai in zo in gaya maka. Yana tafiya ma sai ga mala'iku sun tari Jibrilu da hasumiya katuwa da taban da komai a ciki, da dutsen Hajar al-Aswad na Allah ne. Duk wanda ya je aikin haji ya ce labbaik Allahumma labbaik, in dai Allah ce labbaika abdu wasu adaika, te dutsen sai a rubuta sunanka a jikinsa. Kai haji mabarur, ba ta da sakamako sai aljanna. In dai ka faɗa ka ce labbaika Allahumma, Allah ce labbaika abdu wasu adaika, ai na baka aljanna. Sa'adaika din a nan aljanna kenan. Wai kai mai arzikin lahira ne, mai arzikin lahira ko dan aljanna ne. To ka ji dalili. In ku ka ce labbaika Allahumma labbaik, yace la labbaika wala sa'adaika, to abu ya lalace. Kamar ka ɗau kuɗin haram ka ce Allah karɓi, ce ba zan karɓa ba, ai kai baka da arziki. Kaga abu ya lalace. Shi sa ba a zuwa Maka da kuɗin haram, sai da kuɗin halak ake zuwa, domin Allah za ka biya. Kana ɗawafi kana labbaik Allahumma, Allah karɓa, to ka ɗau haram. Inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu, haka yace. Allah tsarkake ne, kar ku bashi sai mai tsarki. To wannan tasa izo ya kiran Isma'il, ya ce to ka san in mun tafi ba ka gaya matanka in sati za a yi sai mun yi sati, ginin ba za a daina ba fa sai an gama shi. Ba irin gini ne na gidanmu ba, umarni ne na Allah, za a yi ta yi har a gama. Ya ce to, izo ya gaya matansa, ce ku za mu tafi da baba, za a je a gina Ka'aba. Aka to da Annabi Ibrahim da Ibn Isma'il suna zuwa, ga hasumiya ta zo. Allah shi ba da diga mi'iwala wacce za a tona asas foundation ɗin gon. Annabi Ibrahim ya karɓa, ya fara haƙawa. Ɗansa ya sa tebur ina ɗebewa, in ya haƙa ya ɗebe, in ya mutanen gari ce a'a, wannan aikin mu biyu ne, duk duniya ba mu yi sai mu, ku dai ku yi kallo kawai. Ce Ibrahim ka wahala, ce ba ruwanku, ai ni ba wahala ne ba, umarni fa nake yi, umarni ne na Allah. Sai da aka gama kewayen faɗinta, sannan Jibrilu ya bashi abin awo ya auna, ya tabbatar da haka take. Sannan sai aka ɗauko ma tubali na taɓo sai fara sawa. Zai zira hannunsa a sumiya zai karɓo, sai bai Ismail. Sai a ɗauko lakar a cikin hasumiyar sai a baya sai ya goga. Ana yi, ana yi, ana yi, ana yi. Akwai maƙamu Ibrahim, wannan dutse ne. Annabi Ibrahim da tsawonsa ya ƙare kuma Ka'aba bata kai inda ake so ba, sai maƙamu Ibrahim dutsen sai ce ya Ibrahim, a dutsen abaka ba, sai ce ya Ibrahim ka zo ciki na akwai ajiya Allah ya ce shi za ka hau iya inda ya tsaya da tsawo, iya tsawon Ka'aba ne. Yana zuwa sai dutsen ya tsage, sai ga maƙamu Ibrahim ya fito. Izo ya ɗora shi, yana hawa sai ya ɗaga Annabi Ibrahim sama haka kamar sufurin, sai ya ɗora, in zai karɓa sai ya ƙasa da shi. Shi ne za ga ana zuwa a leƙa ƙafa Annabi Ibrahim ta fasa shi haka, ta fasa shi, sawunsa gaɗar gaɗar ko duk wanda ya je da ya leƙa ɗan wannan gun da sai a ce wai shan nono ake. Ashe ba wani shan nono da ake. Eh, a Ka'aba ne kawai leƙa za ka yi, za ka leƙa ka ga ga maƙamu Ibrahim nan. Inda wai ya tsaya shine maƙama Ibrahim, tsayuwar Ibrahim a gun inda ya fasa wannan dutsen. Su kuma da suka tayi don a ayyana abin a tarihi, Laraba sai suka yi gida, aka kewaye ƙasan da daham, aka ɗora shi a kai. Duk wanda ya zo sai ya zira kansa ya gani haka, za ka ji ƙanshin da baka taɓa jin irinsa ba. Ka ji yadda, amin, ka ji to yadda tsarin abin yake akwai. Allah ka samu dace. To wannan ta sa ƙarshe har aka gama gina ta, aka gama komai. Da aka gama aka zo aka rufa, sai Allah ya ce da Annabi Ibrahim to ka ɗora Hajarul Aswad a kai, duk wanda ya zo zai sumbance shi, dutsenmu ne. Shi sa wata rana sai da Umar bin Khattab ya je Umara, ikewaya sai ya sumbanci dutsen haka, sai ce kai dutse, wallahi ba dan na ga Annabi Muhammadu da tsarkakakken bakinsa ina sumbanta ka ba zan sumbance ka ba, na san baka cutarwa baka amfanarwa. Sai dai Ali na gude ya ce a Umar kaffa lisanika, Umar kama harshenka, wannan dutsen yana cutarwa yana amfanarwa, dutsen Allahu ne. Kuma duk wanda ya zo aikin haji dutsen sai ya rubuta sunansa in dai ta karbu. Kuma a kan dutsen wanda suka yi aikin haji ran alkiyama Allah zai faɗaɗa shi ya mai da shi kamar auduga. Dutsen da kan zai ce wane ka ce na Allah ya karɓa jin ka zo ka tafi. Sai ka dafa dutsen sai takardarka ta aikin haji ta fito sai a ce tafi aljanna. Ya amfana ko ce eh Aliyu ya amfana. Sai Ka san su ba sa musu da tsakaninsu, da ka ban hujja dama su hujja suke nema. Shi addini hujja yake buƙata, in baka da hujja koma baya ka zauna kawai, shine tsarinsu. Sai Allah ya ce Ibrahim, hau saman Ka'abar kai kira, wa azin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Annabi Ibrahim ya hau ikalli nan irera, da ya kiran nan sai da Annabi Ibrahim kiransa ije ƙarshen inda ɗan adam zai zauna a duniya, shine Annabi Muhammadu. Ya ce wallahi ko a tsatso kake sai ka amsa wannan kiran, kuma sai ka ji. In baka amsa ba za ka ji ba, duk kuɗinka ba za ka je ba. To ka ji dalili. Sai gama gina wannan Ka'aba, bayan an gama gina ta Annabi Ibrahim ya sauko. To ƙarshen ma'amala ga addu'o'in nan da ya yi ko ya ce na'am, na'am haka ne ko? Wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nas. Allah ce muka sanya wannan ɗaki abun kokkomawa ga mutane. In ka je sai kai ta shauƙin sai ka koma. Amma da ka je maka fa kana gama aiki sai ka ji duk duniya ba inda kake so sai ƙasar ku. Kana dawowa sai ka ji ba inda kake so ka koma sai can. Tsarin maka kenan wannan, haka yake dama. Shine Allah ana ya ce muka sanya ta a kokkomawa ga mutane. An gane haka ne ko? Muka sanya garin kuma amintaccen gari. Wa amnan, Allah ya ce garin Maka muka amintar da shi, muka doka masa tamfi. Duk wanda zai yaƙi Maka to da Allah zai yaƙi. Ba kai saka yaƙi Maka ba, gari ne na Allah. Kuma a nan aka haifa Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. An gane yawwa. Wannan aya ya take da suna walidin wa ma walad, dan bayanta na manta. Ku kuna hafizai ku turo man nima. Wa anta zillun bi hazal balad wa walidin wa ma walad. Haka Allah ya ce mun rantse da wannan garin ya Annabi Muhammadu, saboda kai kana cikin garin muka rantse da shi. In baka ciki ba za mu rantse da garin Maka ba. Da haihuwa da wannan aka haifa, wato shi annabi an haife shi a Maka da kuma duk ɗan da ya haifa a Maka. An gane ai. To Allah ya wannan rantsuwar da wannan garin, sannan ya kiranta Ummul Qura, isa mata uwar alƙarya, duk duniya ba gari kamar Maka. An gane. Duk da an yi tambaya aka ce to a duniya wani gari ne ya fi wani gari? Sai aka ce Maka. Aka ce to da Maka da Madina wace ce tafi girma a gun Allah? Sai aka ce Maka ta hu Madina girma in annabi baya cikin Madina. Madina ta hu Maka girma in annabi na cikin Madina. Aka ce kamar yaya? Sai aka ce eh, da za a ɗauko annaba a ajiye shi, a ɗauko Ka'aba a ajiye, sai a ce ka ɗauki ɗaya kai, wanne za ka ɗauka? Taɓan za ka ɗauka ko annabin? Ka san manzo Allah za ka ɗauka. To shi ba a kamanta shi da komai a halitta Allah. In dai sunanka bawan Allah a sama ko a ƙasa, annabi ya fi ka. Shi ne ƙa'ida. Wannan halittar ta aka yi taɓo ce Allah halitta, i girmama ta ice za a je a mata ziyara. To amma shi kuma annabi sai ya fita. An gane. Tunda kaga dai ai ba kamar Sidratul Muntaha. Jibril ya tambayi Allah ya ce ya arhamar rahimina, Sidratul Muntaha tana da girma? Ya ce tana da girma, duk girmanta bata kai hannun annabi na hagu ba, duk girman nan nata. Kaga dai wallahi Sidratul Muntaha an ka ɗauki duniya 70,000 ka jefa bata za ta yi a ciki. Duk girman mala'ika yi to daga can iliminsa ya tsaya, ba zai gita ta ba. Daga nan ya tafi iliminsa ya tsaya a nan. Ka ji tsarinta. Amma Allah ce bai kai tsagen jikin hannunsa na hagu ba, duk girman nan nata, ita Sidratul Muntaha din. Ya tambaye ce ya arhamar rahimina, al'arshi fa? Sai ce al'arshi mun yi kiransa ya zo nan ya taka ta da kansa. Shi annabi ya taka al'arshin Allah, ita kuma agun Allah ba sama da ita. Sai ce Jibril kalli gefe, gefen gadon al'arshi daga ƙasa. Da ya kalla sai ga sunan Annabi Muhammadu. Sai ce wannan sunan Jibril shi yake riƙe da wannan shashin. Ce mai wannan sunan shi na kara muke tafiya da tsarin addinin musulunci. Duk wani addini na sai da wannan. Ka gan ba wannan addini ma ruguza shi zan yi. Shi ne Annabi Muhammadu. Ya ce ya ninka al'arshi ba adadi a gona. Manzan Allah kenan. Kaga dai al'arshi in ka zo ta to saman ta ba wanne ya sani sai Allah.
Duk wanda ya ce ya sani kace kai ƙarya kake, haka Annabi Muhammad ya ce. Abin da yake sama al'arshi kawai Allahu ne kawai, shi kenan. To waye sama da Allah kuma? Babu. Lokacin da Annabi ya hau al'arshi haka ya tsaya, sai Allah ya ce kalli gefenka, i kalla, sai ga Allahu. Sai ce ya muke da kai? Ya ce ya arhamar rabi, kana sama na. Ice to kai kuma tun da ka taka al'arshi daga nan abin da ya ƙasa ba ni da sama da kai a sirrin la ilaha illallah. To akwai mai girman annabi kuwa? Kaga ba mai girman sa. Duk wani abu da zaka faɗa na girma wani wani, in annabi zo gun fakam qimmatin adallahu mislu qummatin, da yawa daraja sai ta koma shara in ka kara ta da ta manzon Allah. An gane? Yace kuma fa kulli diya'in dunahu fa huwa duhumatun. Duk wani haske in ba na manzon Allah ba ne sunansa bakin gawai, sunansa duhu sunansa. Shi za da ya tashi malamin suke ganin ya zurfafa akan annabi, ya ce madihun nabiyullah azakata abudi lima haza min fadalin wa fakharin wa sudadi, amma ashara man yudli lahu bi tawdid. Yace ta'alu fa indilin nabi Muhammadi. Yace wallahi kun ga san wannan annabin da yabansa wallahi ya fi tsarkin ibada a gun Allah. Ba ibadar da zaka kara ta da wannan annabin, babu ita. To kaji yanda ya faɗa. Yace shi sa mu da muka gano kawai sai muka tare ga annabi muka riƙe shi. Yace ama ashara man yudli lahu bi tawaddidi, wai ku mutane wa zai shirye da ni? Yace ina son annabi, ta'alo fa indilin nabi Muhammadi, duk ku zo nan guna ku jin da ake ban manzo Allah. Shi sa a wani baiti nasa ike cewa itara mutane, ice ina so in je Madina ban je ba, amma kullun sai na ga manzon Allah. Wato shi Alfazazi kenan mai ishiriniya, yace kullun zan ga annabi. Ya tara jama'a dubbai, in ana ishiriniya jikin garu rawa yake yi a zamaninsa kenan. Allah ya ba shi murya Alfazazi ya rera ta, irera ta, irera ta, sai zo no baiti yace wallahi ina ƙaunar Madina, inni la arjuha walau kuntu fi na ashi. Yace ina son Allah ka yadda in shiga Madina ko ina makara ne, ita ce na ashi. Ci ko ina makara Allah da a shiga da ni a makara, a ce dai an kai ni Madina. Haka aka yi, ya ɗauko jama'a da yawa, ana tafiya a kwana a tashi ana rangaji, sai rashin lafiya ta kama shi, sai ya rasu. Sai aka ce to dama ya ce ko a makara, a ɗauko makara a ɗora shi. Aka ce to za a yi tafiyar makara a doki, wani ce za mu gwada, a ɗora ta a gaban nan, wani izauna, wani a ƙasa nan ya riƙe tallafa nan, wani nan, a rinka tafiya, in an gaji a huta, har a shiga da shi Madina birnin Annabi Muhammadu. Kuma haka aka yi masa, aka kai shi kuma aka binne shi a can. Ya dace ko bai dace ba? Ka duba Alfazazi kuma ka duba Madina, ratarsu ba ƙarama ba. Wani ma sai ya ganin kamar balaraban Maka ne ko Madina. To ka ji dalili, saboda su wa'annan sun tafiya akan san manzo Allah, shi sa Allah bai ƙyale su a buɗe ba. To kaji yanda Allah ya ce, shi sa kaji an ce abin da yake saman manzan Allah Allahu ne, amma duk wata halitta mai rai ko mara rai, ma'ana mayya ko jamida, tana ƙarƙashin farfajiyar manzan Allah. Kuma duk wanda bai biyo ta wannan gidan na manzan Allah ba, ko annabi ne, a baya za a bar shi. A baya, ai Qur'ani ya gaya mana, a baya za a bar shi. Shi yasa kake ganin da ka sa annabi a gaba, kai ma sai Allah ya sa ka a gaba. Kana wa annabi, shi ma Allah ya ne maka. Kana girma shi, Allah yana girma ka. Ka ji tsarin Allah. Allah ka samu dace. To wannan ta sa ye wannan kira gabas, yamma, kudu, arewa. Shi sa in baka je maka ba ka daga kanka hankali ta ɗauro baka amsa ba, kana tsatso, wallahi baka amsa ba. Amin sharu. Eh, an gane ko? To wannan ta sa da ya gama abin da zai, sai ya ce da ɗansa Ismail, to ina so zan koma, amma zan dawo. I koma ko i dawo. Da i dawo, Annabi Ibrahim sai yanka raƙuma da shanu da dabbobi ƙanana 40,000, i hadiya da ice mutum ya ƙoshi, dabba ma aje a zuba mata. Duk da aka mun aka so, Ibrahim ka yanke dukiyar ka, ice wallahi da ɗana Allah ya ban wannan ɗa da na yanka shi. To dama yi wannan bakacin a can baya ne akan haihuwar Annabi Ismail. To Annabi Ismail ga shi ya girma, ga kuma Annabi Ibrahim shekara kusan 40, aka ce a shekara 30, sai ga Jibrilu.
Allah ce a tuna ma, ka ce da Allah zai baka da sai kayan ka ga Isma'ila nan shi kaɗai ɗanka a rayuwa, kuma Allah ga kana tsananin ƙaunarsa, amma ka ce da zai baka ɗa da kayanka. Allah ce a tuna ma yaya? Sai ce to za a iya. Za ku ji ana cewa tsayuwar Arfa ko? To sai Annabi Ibrahim ya raba dare haka, da rana izo ya tsaya Arfa ɗin da rana. Za ga duk wanda yake aikin aji yake zuwa Arfa, dole sai ka je Arfa. Rana ce kwalleliya. Haka Annabi Ibrahim ya tsaya a ranan nan, gumi ne kawai yake zuban masa. Sai da gari ya waye Arfa ta tabbata, shine Annabi Ibrahim ranar igoba Arfa, ranar tarwiya. Za ka ji an ce tarwiya, ranar tunanin Annabi Ibrahim kenan. Tarwiya tunani, tunaninsa, shin in yanka ɗan nan wai daga Allah ne ko shaiɗan ne ya cilla mu wani abu a zuciyata? Sai ya tsaya washe gari Arfa. Wannan tsayuwa ta Arfa shine ranar da Annabi Ibrahim ya sanya yanka ɗansa daga Allahu ne. Shine Annabi Ibrahim da ya taya sai ya ce kai Isma'ila, ya ce na'am, ɗauko sakina, wuƙa mai kaifi da igiya, ka zo za ka raka ni can. Sai ya ce to baba. Ya ɗauko wuƙa, ito suna tafiya suna tafiya. Sai ce baba me za ka yi da wannan wuƙar da igiyar? Sai ce yanka zan yi. Sai ga shaiɗan, dama tabada shaiɗan, shaiɗan sai ya bayyana, sai ya tsaya, sai ya zo gaba Annabi Ibrahim ce kai dattijo, ɗanka shi kaɗai za ka ɗauka gaje ka yanka shi, in ka yanka shi ba ka. Sai ce to kai, in na yanka shi ba umarni na ba ne, Allah da ya ƙirƙire ne ƙirƙiri ɗan, shi ya nemi in yanka mashi mahadiya da shi. Sai ce a ka rabu da wannan, ka je ka samu akuya. Sai ce kai ko shaiɗan ne kai ne? Sai ce ni in ma shaiɗan ɗin ya shawara na baka, ya ce ya tafi ka bani waje. Sai ya zame, sai ya da bayan Annabi Ismail, sai ya ɗan taɓa shi, sai ya tsaya, sai ce kai ka san abin da babanka zai yanka? Sai ce yanka zai ce kai zai yanka. Sai ce to in zai yanka ni umarninsa ne ko na ubangijinsa? Ta ɗauro Allahnsa ne ya sa shi, in Allahnsa ne ya sa shi zan saba ubana ne? Sai ce ka rabu da baban na kashe ka zai. Sai sunkuya Annabi Ismail, sai ya tsinci tsakuwa guda bakwai. Zaka ji ana jifan shaiɗan, shi ne fara yi a duniya gaba ɗaya. Sai ya ɗauki ɗaya kamar ƙwallon adu'a, an gane adu'a shi a lokacin, wasu suka ce ma bata kai wannan ba. Wani ma da na ga ya jefa wata ƙatuwa ya ɗauko iya, na ce to sai ai ba ƙatuwa ake ɗauka ba. Eh, abin da ake so ko kamar ƙwallon kwalba da nono ka ɗauka, wannan ɗan ƙaramin na ciki kai ai yayi. Saboda haka sai ya ɗauki kamar ƙwallon adu'a. Shi Annabi Ismail in yi fito sai ya jefe shi, sai ya ɓuya. A ta ƙarshe sai ya same shi, shi ne ake cewa jifan shaiɗan. Sai ce baba wannan yake bi na kaji ka ice rabu da shi, shaiɗani ne. Ina kan ice ai da na jefe shi ma na sami jikinsa can yayi. Sai ya da ya ɗau tubali sai ya kafa gun. Sai mai aikin haji sai a ce to akwai jifan shaiɗan wanda iso ya hana Annabi Ismail ko a hana Annabi Ibrahim wani aiki wanda Allah yake so a yi. To sai ya zama shi kuma wannan sunna ce ta Annabi Ismail. In ka je Maka inda dama ka je ka wannan jifa. To bayan an gama wannan kuma ya je can inda zai yanka shi, sai ya je dutsen Mina. Inda ka ji ana cewa Mina, a nan ake yanka, ba a yanka sai a Mina a da, a zamanin Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Sai ce da ɗansa to kai ka san abin da ya sa na kaka ne? Ce a'a baba. Sai ce so muke za mu layya da kai, lokacin layya ya zo kuma na wa Allah alƙawari, ya ka gani? Sa ta ji duniya insha Allah mina sabirina. Yace za ka sani mai haƙuri in Allah ya daba ba, ka zo ka yanka ni. Sai ya ɗauki wani ɗan yanki sai ya shafa ma a fuska. Sai ce baba ɗauko igiyar can, ɗaura hannuna ta gaba haka. Yace saboda me? Yace kakka yanka ni in ji zafi in bige ka kuma in wa Allah laifina da ki babana. Ka ji ya'ya masu biyayya malam. To yaron yanzu ka ce za ka yanka shi, sa ce yanka mene ma? Wallahi guduwa ma zai ba zai ma yadda da kai ba shi ɗan. Kaga shi wannan amma sai na ma ɗaure shi, yanka shin zai amma a ɗaure shi. Dan dai sace a ɗaure shi wai kar a ji zafin yankan. Ka san ka ji zafin yanka za ka buge buge. Ya ce to baba kan in je in ɗan buge ka kuma wa Allah laifi na da ki mahaifina. Sai ce gaskiya ne. Sai ya ɗaure shi. Shi ne ga dabba ana ɗaure ta ta gaba dama ta gaba da baya juya masa ya ce a'a ta gaba zan ɗaure ka. Sai ya ɗaure ma hannunsa haka. Ya ɗaga ka wuyansa haka.
Ya ɗauko wuƙa mai kaifi iwasa ta a gaban ɗan, ya wasa ta kuyas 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 ta wasu. Sannan sai ce ɗaga wuyanka, sai ya ɗaga haka. Ɗan fa ya ɗaga, ga hannu kuma a haka. Sai ɗora wuƙa a nan. Yana ɗora ya ce rabbana taqabbal minna. Yanka sai sha, sai jini sha. Sai ji an taɓa shi a baya. Iyaka sai ga Annabi Isma'ila. Iyaka sai ga rago, ashe Allah ya turo ragon tun daga gunsa. Ya ce mun jarrabi Ibrahim, lalle a zuciyarmu ya yi imani da mu. Mun ce ya yayi. To ga rago nan mu fanshe shi da wannan ragon. Kawai na Ibrahim sai ga rago ƙato, ko ƙashi babu a jikin ragon, ya fi giwa girma. Mul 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 ga mai. La ilaha illallah. Eh. Amin. To kaji ba? Shikenan. Annabi Isma'il ya ce baba baka yanka ni ba, ce Allah bai so a yanka ka ba, ya fanshe ka. Allah shine kaji ake cewa da Annabi Muhammadu ibnu Zabihaini, dan abun yanka guda biyu. Isma'ila lokacin da za a yanka shi hasken Annabi Muhammadu yana jikinsa. Sayyidina Abdullahi ma manzon Allah lokacin da za a yi qurbani ji shi ma hasken manzon Allah jikinsa. Ka san ko ba zai yanku ba? Ko zai yanku? Ba zai yanku ba. To yasa ake so ɗa ya zama biyayya ga iyayensa. Kana jin kissa annaba tana karantar da kai ne, in kana da uba ka girmama shi, kai man ladabi, kai man biyayya, ya gane ɗana ya fahimci cewa ni babansa ne, yana girmama ni. Dan ɗa mai kirki yanzu mu a ɗan baya ma baya bayan nan mu yara yara, tunda na san zan yi 45 ko da bakwai, ɗa shekarun kaɗan ne, aure ne da wuri na ji gwalgwabe haka. Allah idan babba yana can sai ka kwaɓa takalminka ka riƙe su a hannu, kan a zo a hargitsa mutane, a rinka ganin kowa ma bai isa ba. Kuma in yi ji daɗi sai Allah ya ma albarka. Haka ake. Ma ka zo ka wulaƙanta babanka, ka zo ka taka shi, in kiran kai kana tsaye ga tsaye a gabansa, duk shi sa yara ba su albarka. Amma yaro mai albarka wanda babanka in ya kiranka wallahi ko ido haka ba a so ka haɗa da shi. Kana zuwa kuma ka durƙusa ka sunku da kai ga yani babana, shi kansa iji daɗin cewa ɗan nan nawa ya ɗaukin babansa. Ko wani iri ne, ko kuturu ne, ko makaho ne, ko gurgu ne, ba dai Allah ya haɗa ka da shi ba. Da a ce ba ka da uba ƙwara nuna gurgu ko makaho ko kuturu a ce babanka ne. Ayo aka ce ba uba kuma magana ba ta lalace ba. To bare Allah ya ma rufin asiri baka shi. In mahaifiya ce ka girmama ta, in ɗan abu ka samo kar ka ci kai kaɗai, ka zo ka samu babanka ɗan bashi ko yaya. Haka ake so, shi ne ɗa mai arziki, ɗa mai albarka. Ba sai baba ya ce kai Allah ya ma albarka ba, kan ma ya faɗa, zuciyarsa dai ta daɗi ka ga yadda za ku yi da Allah. Haka ake buƙata. Shi sa duk da ake so in yi kisa annabawa to shi ma ya kwatanta wani abu na biyayya na sanin ya kamata. Uwaisul Ƙarni ai a zamanin Annabi Muhammad ya mutumin Yamani ne, ɗan ƙarni ne can, a can yake. Kaga amma menene ya faru a wannan zamanin? Eh, Annabi sa ice da sahabbai ice akwai wani mutum, Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, akwai wani mutum a Yamani, mutumin ƙarni ne, mun yi zamani da shi amma bai taɓa gani na gani gashi ba a zahiri ne ma haka. Amma Jibril ya ga duk duniya ba mai bin uwarsa kamar sa a yanzu. Akan uwa shi kuma aka yi wannan. Kowa ya san wannan kisa, Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito. Kissa ce mashahuriya, kowa ya santa, ba ɓoyayya ba ce. Ka duba Abubakar an bashi aljanna, Umar an bashi aljanna, Usman an bashi aljanna, Ali an ba, amma Annabi ce in ya zo ku ce muku addu'a. Abubakar in ka riske shi ya zo ka ce ma addu'a. Umar in kai ka riske ka ce ma addu'a. Ina da alaka da Allah kyakkyawa akan babarsa. Shi sa ƴan uwa wannan yake da uwa, yi mata kyakkyawan riko, kyakkyawan riko, to ai aljanna ka ce kai tsaye. Haka manzon Allah ya faɗa. Ka girmama ta, ta gane kana girmama ta, ka san ya kamata a kanta. Duk abin da zai ɓata mata rai da Allah ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Wai in za ku yi magana Allah ne bai ke baka shawara. Kar ka ce da babanka dan me, ko babanka ce dan me, kar ka faɗa. Shine wala taqul lahumu uffin, kar ku ce da su dan me, wala tanharhuma, kar ku mutsawa, ni sai a aike ni kaɗai aka tsana. Baba taka, baban naka zagaya wannan.
Allah ya ce kar ka yi, kai ka ce za ka yi, ku zauna da Allah lafiya, ka san ba za ku zauna da Allah lafiya ba. A wa kullahuma, ku gaya musu ƙaulan, magana karima ta girmamawa. Shi babanka igana kana girmama shi, yana ganin kana ganin darajarsa. Haka Allah ke so kai. Annabi zai fati ba saɗu da a wasu ƙarni ba. Yau fati Abubakar Siddiƙu da mutanen Yamar sun sai ce kai jama'a akwai mutanen ƙarna anan? Ce da Allah akwai na Awaisu? Sai a ce a'a, ba Uwaisu anan. Sai zamanin Umar, sai na Umar a halifancinsa ya wata gwaninta, zai cire rawaninsa, wani lokacin ma isa auduga gawayi a fuskarsa, ya ɗaure kafarsa ya zama gurgu, ya riƙe sanda yana tafiya yana haka, ya ɓadda ba kai sai gane Umar ba. Wani lokacin ma da rarrafe ke tafiya, halifatun Rasulullahi na duniya gaba ɗaya, na duniya ba kai sai gane shi ba, wallahi ba ka iya gane Umar ba. To mutum ya to da rarrafe, halifa guda na duniya, da rarrafe kuma ya sa bakin gawayi nan baki can fari, za ka gane shi? Haka ike yi, haka ike yawatawa. Sai izo gun yan Yamani sai ce kai akwai Uwaisul Ƙarni a cikinku? Suka ce kai gaskiya in ma da shi ba wanda kake zato ba ne, mu wulaƙantacce ne, ƙasƙantacce ne a cikinmu. Sai ce to yana ina? Suka ce yana can wajen dabbobin mun ƙyale shi ne mana kiwo. Ashe shi ne. Sai na Umar ije sai ya tadda shi a cikin dabbobin nasu ina ta nafulfuli, yana nafila. Sai ji ƙarar Umar sai ya shiru. Sai Umar ce ƙarasa na ganka, me za ka ɓoye mun? Wai ɓoyewa yake ka a gani. Ka san su bayan Allah su ne Allah ya bada ma ba sa so ka gani. Ƙarasa, ya shiru. Umar ce ƙarasa sallar taka, ya ƙarasa. Sai ce kai ne wai so ƙarni? Ce ni ne. Sai ce zo mu tafi cikin gari. Sai ce dan Allah. Ya ce wallahi sai ka je, sai ka je, ba za ka ɓoye ba. Annabi ya mana bayanin ka, ya ce da mu duk duniya yanzu ba mai bin uwa kamar ka, kai ko abin aje a kalle ka ne. Annabi ne fa faɗi wannan magana, daga bakinsa magana ta fito. Ka san ko abin ƙarami ne? Ito da shi. Wayannan mutanen suna cewa kai uwarsu Umar ce kai ku dole matsawa, ba ku san matsayin wannan ba a gun Allah, ba ku san matsayinsa ba a gun manzon Allah, ba ku san matsayinsa a gun masu imani ba. I hannu i riko hannunsa, iga Umar ba gurgu bane, Umar ya tashi. Shi dama abin da yasa ne ɓadda ba mu dan in kama ka ne. Don ba ta haka ba zai gane shi ba. Izo da shi tara sabai Sayyidina Usman da manya-manyan dakarun sabai, ce to ga Uwaisul Ƙarni, mun zauna da annabi. Ya ce a'a, ba ku zauna da manzon Allah ba. To ka ji wani karatu ba. Wayannan sabon ba ka duba girman su. Ya ce wallahi ba ku zauna da annabi ba, in ba ku siffa 10 da shi ba ku taɓa ganin ta ba. Su kuma nan suna ganin bai taɓa ganin annabi gashi a zahiri ba, sai dai ko a mafarki. Kuma amma annabi ya musu labarinsa, sai ya ce da su ba kwa lura idan annabi ya shiga cikin duhu mai duhu yake kuma? Suka ce haske. Yan an yadda allura sai ake cewa Rasulullah dan leko, in yi haka da fuskar sai ɗau ta haske gun, sai a ɗauki allura da wani allura a ɗaki. Ike kun taɓa ganin annabi ya fito cikin rana ta take kun ga inuwarsa a kusa da? Suka ce wallahi baya inuwa. Kuma kaga sai da ka faɗa muka daɗa ganowa. Yace to shi haske ne, haske baya inuwa. Kun taɓa ganin ya ajiye riga ƙuda ya hau kanta bare tana jikinsa? Suka ce wallahi ba mu taɓa gani ba. Kun taɓa gani ya kaki ya tofar? Suka ce a'a. Yana hamma? A'a. Yana miƙa? A'a. Yana daka tsawa ga wani? A'a. Sai ce to ni a mafarki ake sanar da ni siffa annabi Muhammadu. Kuma ya fito wani abu ma ice eh kaza ne, kalli nan ɗina, sai in kallata sai in ga wannan abu. Yace ba kwa kula in yi taka dutse sai ya fasa dutsen sawunsa sai ya fito? Suka ce gaskiya ne. Ba kwa lura in yi hau kan yashi duk inda ya kai da ƙorilla ba kai sai gane sawun annabi akan yashi ba? Suka ce haka ne. Ice ba kwa lura in yana tafiya kamar tafiyar beni yake, kafarsa a haɗe take, cap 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 haka ike yi. Shi baya tafiya irin taka, yana tafiya in ya ɗaga wancan ta tafi sannan a ba haka yake tafiyarsa ba. Ka san dai beni ko? Haka yake tafiyarsa manzo Allah. Irin ka gaya musu abubuwa suka ce to abin da za mu kai Uwaisu, kai waliyin Allah ne, ba za ka koma garinka ba, za mu ware waje a nan mu tafka maka gida. Sai ce a'a ku yi mun afuwa. Suka ce ai dole ai haka, ya za ka tafi cikin daji ba za a amfane ka ba?
Annabi ya ce da mu kai mai bin mahaifiyarka ne, kaɗan ba mu labari. Sai ci to aini suka ce a'a, annabi ne ya faɗa, ai wani ɓoye-ɓoye duk ka daina, ka fito da karatu fili. Sai ce haka ne, mahaifiyata ta tsufa kuma ina da mace na rabu da ita akan babata, ‘'ya'yana ma na rabu da su akan babata, na zo kawai saboda suna kyarata na ga ba zan jure ba. Idan ta abu da bai kamata ba, kamar najasa ta fito mata, sai su ringa kyamatarta, ni kuma zan sa hannu in katse mata, in wanke, in wanke kamar inda ta ina jinjiri, ko ba na kyama. Akwai lokacin ma da ta so ta wani amai haka a jikin kwano, kar ta ga na kyamace ta, na haɗa da abincin da aman nata na cinye. Kai wani ɗa ne ne zai wannan? Ya kika tsartar da yau ma ɗan ya gani baba fa yau kika zuba fa, wallahi sai ya ci. Ka ji matafiya fa. To kai a haka Allah iya be shi, a haka annabi ya faɗe shi, ai sai ka yi jarumtar da za a faɗe ka, za a faɗe ka. Ka ji fa amai nata da ta yi a kwanan abincin da yake ci don ta gane kamar yana kyamatarta, sai haɗa a gabanta ya cakuɗa da aman ya cinye, kuma ina manna ina sannu sannu ki yi haƙuri, haka Allah ya tsaro miki aikin tsufa. Ba za ta ji daɗi ba duk tsufanta,